Mina, wace ce wannan?
Abokina, na lura idan ka yayi tozali da abin da zuciyarka take.
Gaskiya ne. Wace ce wai?
Sai Luba kenan daga garin Yola, jiya ta da garin nan.
Killacin wace ce a nan gidan?
Abokina, karuwa kuma ai motar haya ce. Magana killace ta kawai na san za ka iya, an za ka yi kawai iya ne.
Jimina. Saboda haka ƙwarewarka a bariki shi yasa ko ka ci ni a caca ba ma na damuwa. Allah shan alewa ne sai ƙoshashe. Allah sai an ƙoshi ake shan alewa. Ayya ne. Sama da lali. Kaki. Naga ta karɓi wani abu kuma dama 'yar hannu ce.
Kwarai kuwa. Sunanta na Bariki Reza. Ta ƙware wajen wankar gayu ba tare da sun more ta komai ba.
Ta ci sunan Tereza wallahi, ranke ba ƙauye.
Kafin ta zo garin nan, ta raba yaya da iyayensu sun fi guda 1000. Ta raba mata da miji guda 99.
Lallai Sailuba Reza.
Kwarai kuwa. Kaɗa min karta.
Jamu mu je kai.
A riga ana busa, ina yaran matan? Kar ku bani kunya mana. Ku ba kuma haba da Allah.
Na ga yanzu nan da santala ta zo sayan taban har da tsiwa kike mata.
Waye santala? Wannan mata a rashin mata, mata a rashin mata.
Iya, Zan sallame ki in kawo
₦100 ma ba za ta kin gani fa.
Suna taimaka miki suna sayan na 50 20 ba ba yi ba.
Haba ina.
Ke kin bikin zama wa mutane annoba a gida?
A'a, ni ba. Ina. Haba da Allah, daga gaskiya. Saboda Allah.
Ka biya ta rada su? Har ka ɗauka sai ka bata kuɗi.
Wallahi ka fita.
Ko ba ta naira 1000 mana. A bata ta ajiye, in ta ajiye in aka tashi sai a biya ta a karɓa.
Shi ne magana.
Zan ba ta kuɗi idan mun shiga ɗaki ba.
Amma haka kawai.
To sai ki yi ki gama cinikin. Ki haɗo na magajiya kuma dan ni na gaji da irin wannan sussuka da ba saba. Iya bikin jarabe na gidan nan gani. Sai ni magajiyar yan mata. Me kala kala.
Ai ni duwawu ce, ai ni duwawu ce, dole a zauna da ni.
Iya hawa bayan ta kare miki ki rufa kanki asiri.
Wallahi ya zama dole
Iya hawa ba zan sallame ki.
Ya zama dole zuwa biki da nuni.
Yana ɗaukar
Zama da ni.
Na dai gaya miki haka ciniki can a haɗo wa magajiya.
Yaro, yaro, yaro. Dan kaga ƙarfi na ya ƙare. To wallahi to shikenan.
Su ne maganin ki ai yara.
Lalata.
Reza. Ki kwantar da hankalinki kuma ki samu nutsuwa kamar kwarto a gidan yari. Nan da kika gani gidanmu ne, gidan uwata ne, gidan ubana ne, ba wanda zai kawo min har gido ko ruɗani. Saboda haka ba kamai.
Ka cika sharaɗanka. Ma'ana, ka san ni ba na nema da mutum sai na ga gidan iyayensa. Yanzu ne na san cewa za mu iya harka.
Kamar yadda kika umarci cewa ba kya karo da wanda biki san gidansu ba. To shi yasa ni kuma tunda ina son karan da ke na kaki gidanmu. Reza!
Yes sir.
Saka mutu komai daren daɗewa. Kai ɗan duniya ka gyara hali, ka gyara hali, ka gyara hali.
Kai, abin da za ka yi kenan? Haba, abba. Yanzu abin da kai mana kenan. Wani abin da kai mana ya yi daidai. Don ana ɗaure maka gindi? Ka je ka rasa yadda za ka yi. Ka ya wuce wuce a nan cikin gida.
Dadi, mu a can ƙasar waje ai wannan ba wani abu ba ne ai.
To nan mu nan ba Turai ba ne, kuma nan komai ne a nan. Ka je ka samo yar mutane, ka tallabo yar mutane ka kawo ta na gida. Kar in ƙara ganin kai haka dan neman nan kai. In baiwa Allah, do Allah kuma can gida wurin yayanki kin ji? Eh.
Ba kai ka kawo ni kuma ba za ka kore ni ba. Sai dai ka kore ni tare da ɗanka.
To shikenan. Ya sunan ki dai do Allah.
Suna na Reza. Yanki ba ƙauye, in yanki ɗa, in yanki uwa.
A'a. Reza.
Ko kana muradi ne?
Ni? A'a. Kin ji? Ya haƙuri. Eh, Allah baki haƙuri. Hajiya!
Hajiya, zo an yi bakuwa. Yau ka an yi bakuwa.
Mana.
Ba ga shi nan da.
Hajiya sannu. Yaya haka?
A dama shar'inta ne ta ce ita ba za ta yi nema da mutum ba sai ya ta zo ta ga ɗan waye tukunna. Shine na nuna mata halacci, ni ɗan halal ne, na kawo ta gurin ku domin na
Abba.
Gaskiya.
Me ne ma? La ha ilaha illallah. Kaga gabana ya tsitsinke ya farfaɗi.
Har mai masa yana da masa. Ya yi masa.
Au sai ka ɗauko min mace ka kawo min gida zan san ka riƙa ka isa?
To ai da yake daɗi.
Ka girma? Aure kake so ka ki bayani tuntuni? Balakatin balamatin saratul binsinsir.
Ba wannan magana zake ba hajiya, ita wannan ce abin magana. Ke tambayi tunanta ki tura ta gidansu.
Tashi ki fita.
Yawwa.
Hajiya ba fa ke kika gayyato ni.
Iye? Ai ko zan ku kwaɗa miki mari.
An zo gurin.
Kin ji ko?
Zo mu tafi.
Ya je gidan uban wa.
To nan za hajiya. Ko
Irin su ne masu ɓata mutane suna.
Ya kallon
Kai, ina za ka?
Wai so nake gaya mata duk ranar da ta ƙara ganin ta a cikin nan gidan sai ne mata rashin mutunci.
Nemi guri ka zauna.
Bari in same ta, ina zuwa mata.
Kai.
Na'am ma.
Zauna.
Dan Allah dan Annabi ki bari in gaya mata duk ranar da ta ƙara ganin ta a nan gidan.
Ka zauna nake ko?
Idan ba sai ne mata rashin mutunci ba.
Ka zauna. Kai.
Na'am mama.
Ka zauna.
Dan Allah ki bari in gaya mata duk
Ni bari in gaya mata, ni ai kalli bari in gaya mata.
Gidan wallahi sai ne mata sai ne yes sir. Mama, kakki gaya mata ba daɗi. Mama,
Kai.
Na da wallahi sai na nuna wa wannan yarinyar kowaye, sai da na gaya mata kar ta shigo cikin Ba ma ta san ni ba.
Da ba ta san ka ba ne?
Wai ta biyo ni ma wai cikin nan gidan dan renin wayo zan ji waye yau ka ƙyale ni da ita ba.
Ba kai.
Akwai yadda ta isa ta faɗa ku faɗa. Iyaye.
Kai kaka mai da ni.
Ni in yi wasa da iyaye.
Kaka mi shashasha. Kaka mai da ni shashasha karatu ne a Qur'ani ne karatu. Lalatacce.
Ina zuwa baba, bari in nuna mata iyakarta.
To.
Dan duniya.
Hajiya dai
Baba san ta ka yi min umarni duk abin da na ɗauko in buga mata.
Dan duniya.
Hajiya na tana babatawa da Risa. Ko ya za a kare ko Allah kyauta.
Me taimaka.
Kwana biyu Hajjaju.
Hajiya Allah sai godiya.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah Hajiya.
Ba dai kya zuwa. Kwata-kwata zumuncin mu ya yanke?
Wallahi yanke.
A'a wallahi ya yanke, an tashi tun ƙuruciya.
To Hajiya al'amuran ne sai a hankali. Kawai zuwa ne in gaishe ki.
To, kin kyauta. Kuma zuwan naki ma ya zo da ma'ana. Domin kin ga ina ta wasu tunane-tunane da shawarwari. Maganar baba. Baba ya ƙi nutsuwa. Baba ya ƙi kintsuwa. Duk yanda zan in sai mai nutsuwa da kintsuwa na yi iya ƙoƙari na. Abu daɗa gaba yake. Shi ne ake ta bani shawarar gidigis wai in yanke kawai in mai aure. Wai in dai aka yi mai kamun lalle wai zai samu nutsuwa. To ni kuma a sashe na ba na je in rakito 'yar mutane ba, ban san ita wace kala ba ce. Ƙira kwata na ce ko ƙirar baljiya. Sai na ce to gwanda in miki magana mai sunan mamana ta wajenki. Tunda tana da nutsuwa. Me zai hana a haɗa aure?
Hajiya kenan hakkin sa ni gauran numfashi.
Saboda me?
Ni ta wajena ni ban da matsala, amma fa mahaifinta nake tsoro.
Matsalar me?
Matsalar za ta iya bullowa daga hannun mahaifinta, zai iya ce bai yadda ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Shi talaka mutumin Jamaica ne. Talaka ɗan Jamaica ne sai da ganye. Zai rikida ya zama dabba. Ya ci harawa iya ci, ki bashi umarni, ki bashi doka ya bi.
Haka ne kuma.
Kin gane karatu?
Na gane, haka ne kuma wallahi.
Ni da nake da ciyawa a hannuna?
Ikon Allah.
Ni wannan duk mai sauƙi ne. Kar ki ɓata lokacinki. A dare ɗaya zan je in tsuguna in buɗe jakata in sai zuciyarsa da ruhinsa. In taho da su gidana. Kuma in ce garan da yanda nake so a bi. A'a, ai kuɗi shi yake siyan ɗan mutum sukutun kyauta.
In dai kana da citta. Kar ki damu. Yanzu ba ki da wata matsala a gidan ya yaran?
Ba komai Hajiya.
Ke dai.
Allah ba komai, kawai in zo in gaishe ki ne na.
Ya mai jikin nan kuma? To Allah ya ƙara lafiya. To ga wannan.
To.
Ba yawa. Na gode, na gode.
Amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amma ba kusa ba.
Amin. Amin. Ai babu godiya, abin da ya kama ka dole?
Gode, Allah ya saka.
Ai tilas shi ne ai miki.
Haka ne. Wallahi haka ne.
An tashi tun ƙuruciya ana zumunci?
Wallahi.
Eh, ai ya zama dole na ne.
Saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya bar zumunci.
Naji ta yi ƙoƙari har da ta nemi auren 'yarmu. Amma fa wai ba wai haka yana nufin na amince ba ne. Dan ba zai yiwu ina gani da idona da ranar Allah in taka kashi da idona ba. Ba zai yiwu ba. Idan ma toshiyar hanci aka baki, ki gaggauta mayar mata da kuɗinta. Dan ba zan amince ko ba zan lamunta ba.
Haba malam. Ai shirya ta Allah ce. Kuma sa'ilin nan sanadin auren yarinyar nan zai iya shiryuwa. Zai iya shiryuwa.
Kinga, ni fa na gaya miki ban ga layi ba. Kwata-kwata Bala bai ɗauko layin maganar shirya ba. Don haka maganar auren 'yata da shi babu.
Haba. Haba malam. Ai bai kamata mu watsa wa Hajiya ƙasa a idanu ba. Za ta iya tsamo mu daga hanyar wannan talaucin da muke ciki.
Maganar talauci da kike, da can wai duk zaman da muka yi da Hajiya Naira ba ta da mu daga cikin talauci ba, sai yanzu zaki zo ki yi maganar wai za ta da mu daga cikin talauci. Maganar aure fa babu ita.
Haba malam. Kana ganin ai ni ina ganin ai bai kamata a ce na je wa da Hajiya Naira da wannan maganar cewa wai ba za a ba ɗanta yarinyar nan ba.
Kuma wani toshe hanci aka baki, ya kamata ki gaggauta mai da mata kuɗinta.
Abba,
Sai ba.
don Allah kar ku aura min Bala, domin kowa ya san a duk garin nan ba shi da halin ƙwarai. Don Allah Abba, Umma, don Allah kar ku aura min Bala, domin kowa ya san a garin nan ba natsatsen mutum ba ne.
Ke dakata. Ke kika haife mu ko kuma muka haife ki? Eh? To don haka tashi ki bani guri. Za ki zo ki sa mana idanunki a cikin namu muna faɗa kina faɗa.
To, na ji abin da kika ci. Kin ce ta tashi ta ba mu waje, to ni ma zan tashi in baki waje. Kuma wallahi bari in gaya miki, duk abin da kike taƙama na maganar sai na ɗau ƴata na baiwa Bala ba zai yiwu ba, ba a isa ba. Sai Luba ƴata ce ne na haife ta. Kuma ke ma zama na kike, da haka duk ba wanda ya isa ya ce da ni sai an yi min dole. Bari in tashi in baki waje. Na kuma gaya miki ba wanda ya isa ya tilasta ni akan abin da ban yi ba.
To, a kan muna ganin harkar kuɗin harkar dala. Ta ka zo ka ce wannan wayo ba haka ba. Farfesu ma zan je in ciyo kuɗi na wallahi. Kuma sai an bashi. Bismillah. Kawai. Ni na yadda naira. Kai?
Ɗan duniya. Ɗan duniya. Ɗan duniya. Ɗan duniya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.